أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء المسلمين والمسلمات. فانصر عبادك المتقين، فانصر عبادك الصادقين، فانصر عبادك المحسنين، فانصر عبادك المجاهدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mara adadi, irin godiyan da ya gode ma kansa, wanda mu bayinsa muka gaza mu gode masa kamar yadda ya gode ma kansa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Sayyidul Awwalina wal Akhirina, rahmatin fid dunya, rahmatin fil akhirah, da iyayensa Aminatu da Abdullahi, da iyalan gidansa da sahabbansa da masu bibiyansa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah ka samu a ciki. Godiya ta musamman ga mentors mentors ɗinmu, leaders leaders ɗinmu na ƙasar Hausa da masu jin Hausa na duniya. Godiya ta musamman ga admins admins ɗinmu, pioneers ɗinmu, Sidranians ɗinmu, Telegram miners ɗinmu, application miners ɗinmu, cryptonians ɗinmu ko? Da dai duk wani mace da namiji da muke tattara a wannan space mai albarka. Muna fata Ubangiji Allah ya sa mana albarka a ciki, ya sa mun hawo tudun mun tsira. Allah, yanda ka jarabce ka waɗanda suke kafin mu masu arziki da bala'o'i kala-kala wanda su ba su ji ba su gani. So Ubangiji Allah, kada ka jarabce mu, Allah ka sa ya zama hanyar tsira a duniya a gare mu, hanyar tsira a lahira a gare mu. Alfarman mutuncin Annabi Muhammadu, alfarman soyayyar da kake ma Annabi Muhammadu, alfarman shafa'atul uzma da ruwan alkautsara da muƙamin Mahamuda da wala saufa yuɗika rabbuka fatarda da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al'alam duniya wal akhirah kaunaini ko sayyidul kaunaini, duniya annabi ne rahamanta, lahira annabi ne rahamanta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah, muna tawassuli da wannan manya-manyan muƙaman da ka ba Muhammadu Rasulullah. Allah ka yi mana haka dan soyayyen da ke tsakaninku, duk sirrin da ke tsakaninku wanda ba wanda ya sani in ba shi Muhammadu Rasulullah ɗin ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana kusanci da shi, ka ƙara mana san shi, ka loda mana san shi, alfarman mutuncinka, alfarman mutuncin shi a wajenka ya Allahu ya zul jalali wal ikram. Ya karimu takarramta bil karim wal karim fil karim karimatuka ya karimun. Allahumma ya azimu ta'azamta bil azamati wal azamati fil azamati azamatuka ya azimun. Allahumma ya nur tanawwarta bin nur wan nur fil nur nuruka ya nur. Allahumma ya maliku tamallakta bil malakutu wal malakutu fil malakutu malakutuka ya malikun. Allahumma ya jabbarun tajabbarta bil jabarut wal jabarutu fil jabarutu jabarutuka ya jabbarun. Allahumma ya jamilu tajammalta bil jamil wal jamil fil jamil jamalika ya jamil. Ya azima ta'azamta bil azamati wal azamati fil azamati azamatuka ya azimun. Ya samadun tasammadat bis samad was samad fis samad samaduka ya samad. Ya hayyu ya qayyim ya zul jalali wal ikram. Amin ya hayyu ya qayyim ya zul jalali wal ikram. A daidai wannan gaba akwai ɗaya daga cikin pioneer ɗinmu wanda ya roƙi arziki, Cewa a gaya ma pioneers ɗin ƙasar Hausa da masu jin Hausa na duniya a taya shi da addu'a. Mahaifinsa bai da lafiya, jiki ya yi nauyi sosai, kuma gashi shi ne kusan na gaba-gaba a jinyansa. Dama mun sani duk wani pioneer wanda yake space ɗin nan, wanda ka ga yana jagorancin al'umma, to insha Allah za ka tarar da ana bakin ƙoƙari a ɓangaren iyaye da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To muna fata Ubangiji Allah ya ba shi rangwame da shafa'a, kai kuma Allah ya sa a mizani na lada, Allah ya baka ikon cin jarabawa. Da sauran 'yan uwanmu da abokan arziki waɗanda suke cikin lalura mabambanta na ƙuncin rayuwa, na rashin lafiya, na ƙaƙa-na-kayi, dukanmu Allah ka yaye mana alfarman wannan rana, alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a daidai wannan gaba zan sanar da wani saƙo. Na farko akwai wato ɗan uwa Alhaji Hassan Maiduguri wanda ya kira ni akan maganar matsalar shi na MetaMask. MetaMask mutane da yawa sun yi sun yi su sa passphrase ɗinsu ya ƙi hawa. Wasu sun haƙura sun sake, wasu suna tunanin coins ɗinsu ya tafi, gashi nan dai. Wasu kuma in sun zo monthly claiming ɗin nan sai ya ƙi. Hasali ni kaina wayata monthly claiming dabara nake mata, saboda mu tsofaffin hannu ne, in sun ɓullo ta can sai mu ɓullo ta can. So a ƙarshe ashe duk matsalan, kar ku daɗa kar ku rage, duka matsalan ashe guda ɗaya ne, version na waya. Yanzu shi Alhaji Hassan ya gaya min cewa da ya samu wani ɗirkekiyan waya mai ƙwaƙwalwa version ina jin 14, 15 sama, sai ga wato account MetaMask ɗin shi ya buɗe successfully. Akwai wanda ya turo min private key ɗin shi a in yi importing ɗin shi a cire mishi coins ɗin shi ya biya buƙatunsa, ta ƙi a wayana. So muna tare da Dr. Mansur, wayar shi ta fi nawa girma. Ana importing ɗin shi kawai sai gashi mun je mun yi wannan monthly claiming ɗin successfully da sauransu. So a taƙaice duka dai da'ira ce na wayan mu na 'yan Afirka sai a hankali. Alhamdulillahi mun yi amfani da dama lokacin da aka yi wa mutane cloning ba iyaka, sai ka ga waya version 7, 8 tana yi. Amma yanzu za ka tarar da waya a jiya na ƙara tabbatar da cewa duk matsalolin rashin wucewan cloning da sauransu waya ce kawai. 'Yan Najeriya muna fama da ƙananan waya masu ƙananan ƙwaƙwalwa. Domin akwai Oga Idris, jiya muna tare da shi, cloning ɗin shi ya ƙi wucewa. So muna tare da barista shi kuma. A barista shi kuma wayar shi babban nasa ne. Da aka yi mishi downloading Dual Space Pro ɗin, da ƙi wannan Google ɗin da yake cewa sai ka yi menene, muna zuwa ina updating ɗin Google ɗin kawai sai gashi cloning ɗin shi ya hau. To sannan kuma masu ƙananan wanda ba su yi updating ɗin Pi ɗinsu ba za ka ga suna yin mining successfully a maganan cloning. Dama mu Sidra ba mu da matsala, log in log out ne kawai. Allah ya sa masa Sidra albarka ko? Sannan a jiya in mutane suna bibiyar lecture na, na taɓa wani magana cewa na ji na yi confirming ɗin wallet a passphrase ina a mainnet checklist number 3. Na ƙara confirming ɗin ne acknowledgement. Na zo na ƙara confirming ne ƙoƙarin in canza in ga ko zai canzu. Ya zama na cewa idan ka yi confirming ɗin wannan acknowledgement ɗin a wancan lokaci ba su bari ka canza. Sai na ce to wannan ma another sharri ne in dai ba sun ba 'yan Afirka mafita ba. Saboda akwai waɗanda suka ɓatar da passphrase ɗinsu, Allah kaɗai ya san yawansu. So mukan yi sauri idan ba a yi migration ba mu je mu yi musu creating ɗin sabon wallet, sai a zo a yi musu confirming. Shi kenan wancan ya bi iska. To ai in an tashi second, in kuma an musu migration ba yanda za a yi, sai su haƙura da wancan coins ɗin, sai a yi musu sabo creation ɗin sabon wallet, A je sai a yi musu migration, a yi musu confirming da acknowledgement. Kaga next migration, second migration zai koma a sabon wallet ɗin nan. Yanda ya ci wahalan asaran na farko, ba zai bari asaran na biyu ɗin nan ba. To a jiya na yi ma wani sabon, ne mishi creating ɗin sabon wallet, na je ni confirming mainnet checklist number 3, na je zan mishi acknowledgement. To yanzu sun yi gyara, amma gyaran da suka yi sun sa dole idan ka yi sabon wallet ka je kai confirming ɗin shi a mainnet checklist number 3, dole sai ka jira ya kai 24 hours sannan su baka dama kai acknowledgement, wanda a da nan take ne za ka yi. To bambancin kenan. To wannan shi ma mafita ne a gare mu. Sai dai ni ina nan akan bakata na cewa wannan duk cryptocurrency ɗin da muke kaf, ba wata cryptocurrency ɗin da take cewa kai confirming ɗin passphrase ɗinka in dai ba ka fita account ɗinka kwata-kwata ba ne. Idan ka fita account ɗinka kwata-kwata ka zo za ka shiga wallet ɗinka, to za su ce ka sa, AI zai ce ka sa passphrase ɗinka, amma wai da sunan za a baka coins ɗinka a ce ka sa passphrase ɗinka, ba wannan project ɗin a duniya yanzu sai dai Pi Network. Shi yasa mukan ce muku Pi Network wato gida, sun baka gida da farfajiya da gida da komi a gidan, amma da suka tashi suka baka makulli ɗaya suka riƙe ɗaya. Don haka ƙila sai ka gama kwantawa ka yi abin da ka ga dama, ko kai ko jikanka ko jikan jikanka, a bijiro da wani sharri wanda ba a sani ba. Kun san tsiyan nasara sai za shi gida. Wani ya kira ya yi koke cewa bai kamata mu da muka yi promoting ɗin Pi kuma ya zama mu dinga cewa akwai sharri a ciki, akwai kaza, akwai kaza. Sai ce mishi Allah sarki, ai lokacin da yana ɗaya daga cikin amana, yana ɗaya daga cikin adalci, yana ɗaya daga cikin gaskiya na ilimi, idan ka yi kuskure alal misali sai ka zo ka faɗi ka ce to waje kaza fa an yi kuskure, waje kaza an yi kuskure. Idan kuma ya zamana baka san kowane matsala, baka ganin kowane matsala, sai ya zamana mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 20, 30 suke gaya maka wane fa akwai matsala kaza, wane kaza. To ka ji tsoron Allah, kada ka yi girman kai, ka karɓi wannan matsalan. Dun ba zai yiwu a ce mutane biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 20 sun ga matsalan da ake yi na kaza, kai ka ce wai ba za su gane ba, wai kai kaɗai ka gane. To idan Allah bai jarabce ka ba yanzu, to zai jarabce ka nan gaba. Wannan maganan ku rubuta ku ije. Sannan yana ɗaya daga cikin adalci na ilimi, kamar yadda na faɗi, kana tafiya kai baka hango komi ba, ba wanda kuma ya hango komi. Kuna tafiya taryan taryan kawai sai ka hango matsala. To sai ka fito ka ce to waje kaza fa da muna tunanin kaza ne, yanzu kaza ne. Waje kaza za muna tunanin kaza ne, yanzu kaza ne. Me yasa irin su Abubakar Sadiq suke buga misalin cewa Adamu Jaja ya ce makullin guda biyu ne, ɗaya yana hannunsu, ɗaya yana hannunka? Kar ku manta shi fa economist ne, kuma ya san gwagwarmayar rayuwa, ya san wannan makircin makiran duniyan nan da sauransu. Ai sai ya zo ya kira ni ya ce Adamu Jaja fa wannan ba haka ba ne, ko kuma akwai kuskure a ciki, ko kuma ana gaya maka ne. Yana ɗaya daga cikin adalcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka zo da shi Alƙur'ani shine ba yanda za ka ji Allah ya faɗi, idan ka ji Allah ya faɗi ahalin nari sai ka ji ya ce ahalin jannatu ko? Idan ka ji an faɗi dama sai an faɗi hagu. Don haka duk ma tafiyar da ba ta da matsala to ƙarya ce kawai, ka dawo ka batta. Tafiyar da ba matsala ka dawo ka batta. Amma ana tafi ana cin tuntuɓe, ana tafi ana cin tuntuɓe. Yanzu ni voice ɗin nan da muke yi, voice ɗin nan da muke yi, ba an sha tuntuɓe ba. Eh, mu muka promoting ɗin Alpha GPT ko? Ba na cewa ne promoting ɗin MTFE, ba na cewa ne promoting ɗin Catly, ba na cewa ne a Alpha nake cewa saboda bana cewa na yi promoting ɗin Future Millionaire.